Ce ya kamata in kawo update da kuma ra'ayi da shawarwari na. Allegedly aka ce wata mata sunanta Kende, wai ta je asibitin Nuwa Kekere lokacin da ciwon ciki ya dama mata cikin ciki. Sanda ta je asibitin Nuwa Kekere Murna Clinic, da ta je wani asibiti sai me ya ja faru? An ji an ce wai za a yi mata appendix. To da aka ɓare mata wannan appendix sai me ya zo ya faru daga baya? Daga baya ciwon cikin na matan nan ya bi har ya ana ta yi bai saya ba. Sai matan ta ce, "Kai, bari an gwada tafi Jude." To da ta tafi Jude kenan, sai an ji ayi bincike, ayi bincike, sai an zo an gani ashe an girba mata, wai an girba mata koda. Koda shine ana kira kidney. An girba mata kidney guda ɗaya. Ashe matan tana ta fama da guda ɗaya ne. Sai ta ga abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata, don har riga an girba mata kidney ɗin nan. To da aka kama wannan mutum, an yi ta bincike, an yi ta bincike, har ya kai ga an kama wasu doktoci guda biyu, kuma su ɗin an gane cewa su suna kwaɓa waɗannan abubuwa tare ne. Da aka duba sunan Nur Kekere, an ga baya cikin doctors da sun rajista Plateau. Sai bincike ya kai kasa can, shine an ji an gane cewa shi mutum ma ya reading economics ne. Mun samu labari cewa shi ma yanzu waya bin kanshi kamar ya juye. Ban san ko kama shi da aka kama ne kai ya juye, ko kai ya juye don yawan girbi organs na mutane ba ne. Allah ne kaɗai ya san mutane nawa ne mutumin na ya musu wannan magunta. Amma duk da haka police sun ce, "Eh, za mu ɗaura ka hannu da kafa, saka zauna cikin rikitaccen kanka ɗin, sai lokacin da ka samu kanka daidai zaka zo ba mu cikakken bayani." So yanzu da nake muku magana na an yi operation ɗin nan tun 2018 ne. Tun 2018 aka yi wannan operation ɗin. To da yardan Allah yanzu ne an zo an gane. Shawara na shi ne, duk wanda ya san ya taɓa yin operation a asibitin Kekerere, ka je wani asibiti a je a cike maka kayan cikinka. Mai yiwuwa kar ka je ka je ƙarshen shi ka je ka ji wai heart naka na an sa wani ledan pure water ne yana fukuf fukuf fukuf. Wani lokaci ma kar ka ga lungs naka ma an ji an sa wani fankon ashana ne. Kai ba za ka sani ba, ba za ka sani ba. So kowa, duk wanda kai an taɓa yi maka operation a wurin, ko kuma wani ma ya yi maka operation da kai baka gane kanka ba tun ka koma a je a yi bincike. Za ka samu kai kana zama da kidney ɗaya, ɗayan kidney ka ya riga ya iso America. Wallahi za ka je kai wani lokaci ma maybe makogoron ka za ka je ka ga pipe na jan ruwa lambu ne an sa maka wurin, an riga an cire ani makogoron ka an tafi da shi. Ko da wani ya taɓa yi maka aiki akan hakori, ka je ka check, mai yiwuwa an sa maka na roba ne. Kar wani rana kana gadara hakoranka ne, sai ka je ciza abu sai ya rushe ka barka da hakori ɗaya sama, hakori ɗaya kasa, kamar mouthpiece. Gaskiya shine akwai miyagu a waɗannan kwanaki. Mu mayar da hankalinmu, mu buɗe ido, mu buɗe. Ba na ce ku buɗe ido sai ku ware ido haka ba, haka ba ne. Buɗe ido cikin zukata domin ku gane abin da ke faruwa cikin wannan duniya. Sign out.
Authentic Mouthpiece Comedy.